الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla da ya azurta mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiyar Lahadi, 5 ga watan Ramadan Mubarak na hijira manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, 22 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna nan Masjidu al-Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke Markazul Muhajirin wal Ansari al-Islami, Dutsen Alhaji, birnin tarayya Abuja. Wannan shine darasi na biyar daga cikin jerin gwanon darussan da ake gabatarwa na tafsirin Ramadan ɓangaren al'ummahat. Muna cikin Suratul Nisa'i, aya ta 160, 116. Muna roƙon Allah Tabaraka ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita. Allah Tabaraka ta'ala ya ba 'yan arewacin Najeriya mafita, ya ba musulmin Najeriya mafita don tsarkin zatinsa da sifofinsa maɗaukaka. Muna inda Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah Tabaraka ta'ala yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah baya yin gafara a yi shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma Allah yana yin gafara ga laifin da bai kai shirka ba, liman yasha'u, ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bata bata manisanciya. Na'am. In yad'una.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Allah ya ce in yad'una, ba sa roƙon kowa, ba sa bauta ma kowa, min dunihi, kuma bayan Allah, illa inasan, sai sunayen mata. Wa in yad'una, ba sa bauta ma kowa, illa shaytanan marida, sai shaydan mai tsaurin kai. La'anahu Allah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi, shi shaidan. Wa qala, ya ce la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Shaidan ya ce lalle zan riki daga bayanka wani kaso abin farlantawa. Wato shaidan ya yi alkawali sai ya batar da bayan Allah. Ga alkawalin da ya yi a nan, wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa shaidan ya ce ya rantse wala udillannahum. Shaidan ya rantse cewa sai ya batar da banu Adam. Wala umanniyannahum, shaidan ya rantse sai ya sa su, sai ya kawace masu buri, fatan dukiya, wato ya kawo musu abin zai shagaltar da su daga Allah. Wala amurannahum, shaitan ya ce lalle zan umurce su, fala yubattikunna azanal an'ami, lalle za su daddatsa kunnayen dabbobin ni'ima. Wala amurannahum, ya ce lalle sai na umurce su, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun canza halitta Allah. Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan, duk wanda ya riƙi shaytan a matsayin majibincin sa, min dunillahi, kuma bayan Allah, faqad khasira khusrana mubina, lalle ya bata bata mabayyaniya. Ya'iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum, yana masu alƙawali, wa yumannihim, yana sanya masu guri da ruɗawa. Wa ma ya'iduhum shaytanu, shaytan ba zai masu guri na ƙwarai ba ko alƙawali, illa gurura, sai ruɗawa kawai. Ula'ika.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ula'ika, waɗancan mutane, ma'awahum jahannamu, makomasu ta jahannama ne. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu wata makoma ba, wata makarkata game da ainihin shiga wuta jahannama. Ba su da wata makama, ba su da wata makoma ko makarkata ko maɓoya game da barin shiga wata jahannama. Wannan ayoyi dai ga suna a cikin surar ku mata, wadda ake kira Suratul Nisa'i.
Ga su nan ƙarara, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana da su don ɗai ku yi ƙoƙari ku kare kanku. Kamar yadda muka fara bayani, duk inda wani boka yake a duniya, musamman dai mu a nan Najeriya, kuma a ɓangaren arewacin Najeriya, society musulmi, ba wanda yake cin riba gare shi irin mata. Da ainihin mata za su ƙaurace ma bokaye, da bokaye sun canza sana'a. Saboda mace tana da rauni, tana da raunin a ja hankalinta ta aikata wani abu wanda aka shajja'a ta ko aka hure mata kunni. Ke tashi tsaye, kada a riga ki. Ai kishiyarki tana shige-shige, ke ba ki tashi tsaye. Haka kawai za ka ga gidaje suna ta mutuwa ta hanyoyin bokaye. Shi yasa a shari'ar Musulunci aka sa hukuncin kisan boka. Inda shari'a ake ta Allah Subhanahu wata'ala, to ba wani bokan da zai kai labari, kashe shi ake yi. Saboda boka bai barin zaman lahiya. Boka bai barin zaman lahiya, bai barin zaman lahiya tsakanin ma'aurata guda biyu, bai barin zaman lahiya tsakanin mai gida da yaron gida, bai barin shugabanni zaman lahiya, bai barin mawadata zaman lahiya. A kullum za ka ga aiki guda abin da suke yi kenan, ga yaudara, ga ƙarya. To idan mun lura da wannan ayoyi da muka karanta a yanzu, akwai gaɓoɓi da dukkan su gaba ɗaya kusa sun shahi mata. Ya dai rantse ya ce lalle sai ya kwashi bayi na Allah Subhanahu wata'ala wani kwaso, wani rabo mai yawa. Kuma ya ce wala udillannahum, yayi alƙawari sai ya ɓatar da su. Idan mun lura a irin yadda shedan yake a yau, yadda yake ɓatar da mutane, al'amarin ya wuce duk yadda ake tsammani. Ku kalli ɓata da ake ciki ta bandit ɗin nan, masu garkuwa da mutane. Ku kalli wannan ɓata da ake ciki. Su kashe, su yi fyaɗe, su kore dukiya, su ƙone gari, su ƙone abinci, su ƙone gona. Ku kalli wannan abu. Sannan su yi garkuwa, a je a tattara duk abin da mutum ya mallaka a sayar da a fanso shi. Wannan shi yasa jihar mu ta Zamfara ta mutu murus, kuma a haka take mace har yanzu. Za ka ji mutum ya ce eh da sauƙi, eh da sauƙi a ɓangaren su, tunda bai kula da sauran ɓangare ba. Amma jihar Zamfara har yanzu a hannun ɓarayi take ƙwarai. Ku kalli ɓata ɓangaren 'yan sa kai, ɓata ɓangaren hakimai da dagatai da iyayen ƙasa na jihar Zamfara da emiyoyi ma wasu. 'Yan sa kai a zuwa isko Bafulatani a gona, a kama shi a yanka kamar an yanka akuya, a kama mata a yanka, a kama ɗa a yanka, a daddatsa. A wani lokaci ma a sha jini, a kwashe abincin ko a ƙone abincin, a kore dabbobin. Duk ɓata ce, duk aikin shaidan ne. Su suna ganin sun ɗau fansa ko a'a, bari su yi magani. Mutumin da bai ji bai gani ba, dan ɗaya kawai shi Bafulatani ne. Haka su ma bandit ɗin suke yi, da sun ga alamar wannan dai Bahaushe ne, bari kawai su yi maganinsa, su kashe, su yi kidnapping, su yi waye, saboda ai wani Bahaushe ya yi musu kaza.
Alhali Qur'ani ya tabbatar da wala taziru waziratu wuzra ukhra. Wani ba za ta wata rai ba za ta yi ɗaukar laifin wata rai ba. Wanda ya laifi a gano shi a hukunta shi, in ma za a hukunta da hannu ne idan babu gwamnati. Amma wanda bai je bai gani ba a taɓa shi, to irin wannan zaman lahiya ba zai taɓa samuwa ba, sai dai idan an ƙarar da duk wannan zuriyar gaba ɗaya a bisa doron ƙasa. Wanda shi kuma Allah tabaraka ta'ala ba azzalumin bayi ba ne, yana gani an cuce su kuma zai dambalar da mutane akan sai an ƙara da su ɗin, ba ma za a iya ba. Abin da ake fama da shi a jihar mu ta Zamfara kenan, a haɗa kai da dagatai da hakimai a ainihin cutar da mutanen karkara, Hausawansu da Fulaninsu, Hausawansu da Fulaninsu. Yanzu karkaranmu mu inda kabarin mahaifina yake, akwai wani ƙaton bishiya wanda ko da muka dawo a wannan rugan, ni ina ɗan shekara 5, ina da shekara 5 a rayuwa, shekara 5. Amma bana an yanka wannan bishiyar, bishiyar ta fi shekara 100. Masu unguwar wajajen da hakiman da uban ƙasa sun haɗa kai gaba ɗaya sun yanka karkarar. Yanzu kusan idan ka fito tun daga Ƙarazau, kawai duk inda ka duba kawai duk wani bishiya kawai an gincire, an yanke, an kwashe. Rugagen Fulanin an kore, an ƙone, waɗanda ba su da alaƙa da ɓarawo ko ta kusa ko ta nesa. Idan mutum na da alaƙa da ɓarawo, kaga duk abin da ya shahe shi shi ya shafa, kuma ya kamata ɓarawo ya kamata. Dan mutum na da ɗa ɓarawo, a zo a ce a kama shi uban, in dai adalci za a yi. Ko mutum na da uba ɓarawo sai a ce a kama ɗan? Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Ko a shari'a wagga ta arna ba zai yiwu ba dan kana da wani shi ɓarawo ne kai a kama ka, babu dalili ko a shari'a wannan ta hankali, balantana shari'a Allah. Yanzu karkara dai an dai kashe karkara, an kashe karkara, an kashe murabba'in faɗin kilomita sama da ɗari nawa, an kashe karkara gaba ɗaya. An samu da ake so. Duk aikin menene? Duk aikin shedan ne. Mu yadda muke zaune a wurin wannan shekara 50 da suka wuce, shekara 50 da suka wuce a gurin nan, tsakanin Bafulatani da Bahaushe, kun ga haka? Kun ga haka? Wallahi tallahi yadda na haɗa ɗan yatsun nan, haka Bafulatani da Bahaushe suke a wannan karkara, karkarar Ƙarazau, karkarar Rijiyar Tsakar Dawa, karkarar Kaikaice, karkarar Bayan Banki, karkarar Biyabuki, karkarar Langa-Langa, karkarar Falau, karkarar Gurgurawa, karkarun nan gaba ɗaya haka Bafulatani da Bahaushe haka suke. Ta ya aka yi aka zo yau aka waye gari suna kashe juna? Ya aka yi? Akwai abin da ya faru, akwai abin da ya faru. Wannan karkarun ne na gaya maku, ina wannan karkara ina ɗan shekara 5, kuma babbar wannan karkara ba sai na kai shekara 35. Ana zaune lafiya, amma shaiɗan ya yi alƙawarin sai ya hallakar da banu Adama, ya hallakar da wannan ariyar. Don haka muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya muna magani. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi shaidan ya ce wala amurannahum fala yubattikunna adhan al'ami. Shaidan ya yi alƙawali sai ya umarci al'umma sun dinga daddatsa kunnayen dabbobi, wani abin da ake kira jalgoli na tsafi. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah ya ce shaidan ya yi alƙawali ya ce zai umarci al'umma sai sun canza halittar Allah. Yanzu idan kuka lura, Irin yadda mata suke canza halittar Allah, mace baka ce tilin, amma ta je shago ta nemi mai, ta nemi sabulu, tana wanka, tana shafawa, ta koma farasal. Da ka san mace baka ce, ta zo ta yi maka sallama, "Assalamu alaikum, ni ce wance," baka gane ta ba saboda kai baka ka sani. Ban sani ba yanzu ko an fara samun fararen mata suke mai da kansu baƙaƙe, kuma za a kai ga wannan lokacin, saboda duk wata fata da Allah tabaraka ta'ala ya baki, to ita ce daidai da ke. Allah baya kuskure kuma baya ɓanna. Kina canza ta, ke jefa kanki cikin bala'i kuma ke jefa mutanenki. Fal yughayyirunna khalqallah, a canza ma gashi halitta, a ƙone shi, daga ƙarshe ya lalace, kan mata ɗin ya koma kamar kan raƙumi, ba gashi, saboda an sa mashi wancan mai, an sa mashi wancan sabulu, an zo an sa shi a wuta, an hura, an ƙona shi. A hankali yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. Don akwai gashin har ya koma kamar kan tulu. Shikenan, ta tashi aiki. To yanzu ma al'amari ya ɓaci, shedan ya samu nasara har ya kai ga inda za a zuwa mace a canza ta a maishe ta namiji, ta biya daloli, kuɗaɗe babu iyaka, miliyoya, a cire mata, a yi mata allura, a cire mamunan su bushe, a cire, a zo a zauna a yi mata aiki, a yi ta aiki har sai an mai da ita namiji. Sannan sai ta fasa ta daina sha kayan maza da kayan mata, ta fara sa kayan maza. Amma matsala shi ne murya. Murya ita ce babban matsala. Har yanzu sun ka samun yadda za su iya mayar da muryar namiji ta koma ta mace, ta mace koma namiji. Haka namiji za a zo shi ma a je a yi ta allurai, a yi ta allurai, a hito mashi da mamuna, a hito mashi da mamuna, a ta mai allurai. Likitoci, jinya, zaman jinya ta watanni ko shekaru kafin ya canza ya koma mace. A je a kwashe gabansa, a fara operation, a ainihin tabbatar mashi da ainihin matanci, ya koma mace. A ta operation, a ta yi, a sa wannan magani, a yi allura nan, a yi allura. Wallahi wata dakta da aka yi wani taro, aka je ta zo ta yi lacca game da irin wa'innan abubuwa. Da ta zo tana mana lacca akan wannan abu, to hankalinmu ya tashi ƙwarai da gaske. Fala yughayyirunna khalqallahi, shi dan ya cimma wannan manufa 100% da ya alƙawali. Allurai ne ake da su na magunguna wanda akwai ƙasusuwan ta yi ishara, ƙashin ne za a wa allura. Idan aka wa mace aka wa wannan ƙashin allura ita a mace, to daga lokacin ƙashin zai fara canza halittarsa. Daga nan kawai sai ta fara jin cewa ita namiji ce, ɗabi'a ta fara canzawa daga mace zuwa namiji. Haka namiji shi ma za a yi mashi allura ga wannan ƙashin, za a fasa ƙashin a yi allura cikin shi, sai namiji ya fara canzawa daga al'adun namiji zuwa al'adun mace. To daga nan za a bi a ci gaba da aiki na likitanci da kanikanci, inda za a yanke a yanke, inda za a ɗora a ɗora, har a samar da ga mace da namiji ne, ga namiji da mace ce. Allah ya sauwaka. Ƙarshen duniya kenan. Wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallahi. Kuma duk wa'innan abubuwa fa duk dubaru ne na dai a rage yawan al'umma, duk dubaru ne a rage yawan al'umma. Kuma a rage yawan al'umma, wace al'umma? Al'umma mai tsari ita ce al'umma musulma. Domin al'umma kafirai tsari gare su?
Kamar yanzu irin China, masu bautar wani Allah, masu bautar gumaka, ina ruwansu? Ina ruwansu? Al'umma mai tsari ita ce al'ummar musulmi, mutum ɗaya da mata ɗaya. Duk mutum in dai ya girma, in musulmi ne, sai ya yi mata, ko da faskari yake yi. Mutum ɗaya da mata biyu, mutum ɗaya da mata uku, mutum ɗaya da mata huɗu. Kaga dattijo ya mutu ya bar ɗa 60, ɗa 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 wanda ya haihuwa ɗiya 60. Idan Allah ya bashi tsawon rayuwa, ya auri wannan set sun gama haihuwa, ya sake auren wani set sun gama haihuwa sun tsufa. Duk mutum da namijin da ya shekara 100, to ba da za a yi ƙare shekara 100 da ainihin matansa na farko, da wahala, da wahala. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ɗa nawa ya bari a duniya? Ɗiya nawa ya bari a duniya? Banda jikoki ba, ɗiya dai, waɗannan ɗiya mutum nawa ya bari a duniya? To wannan al'umma mai wannan zuriya, ana son zuriyar ta ragu, ta ya za a yi? Bari a hura musu wannan wuta, a mai da mace namiji, namiji ya koma mace, sannan a dawo a yi auren jinsi, namiji da namiji, mace da mace, dan dai akalla dai haihuwa ta ragu. Saboda an ce ana son a yi allura, a yi rigakafi, a yi polio, a yi waye, a yi waye, dan dai a hana matan haihuwa. To amma duka Allah tabaraka ta'ala ya sanya ma baƙaƙen fata albarka a jikinsu, duk an rasa cin nasara akan hana haihuwar. Haihuwar ta yi ake kawai, an yi allura, an yi komi. To yanzu ya za a yi? Bari a hito da wata hanyoyi da za a sa 'yan mata matasa su aure mata 'yan uwansu, namiji a ɗan uwanci kenan, ina magana haihuwa? Duk waɗannan ayyukan shaiɗan ne. Duk inda ki ga wata ɓarna, to ki tabbatar da cewa aikin shaiɗan ce. Sai dai kuma akwai me? Akwai kuma shi karan kansa ita zuciya, ita ma shaiɗaniya ce. Dan haka Allah ce inna nafsa la'amaratun bisu'i. Sannan sai Allah ya ce to duk wanda ya bi shaiɗan, babu shakka zai bata, bata mummunan bata. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa shaiɗan zai sa guri, shaiɗan zai sa guri. Za ki ji a duniya daidai abin da kike samu kina ci kina rayuwa, gaba ɗaya aikin banza da cikin wahala kike. Ɗan wurin da kike kwantawa kina tashi na wurin kwana na mahalli, aikin banza ne, baki gode ba, domin wance da wance nasu ba irin naki ba ne. Sutura da ke Allah ya azurta ki da ita kina ɗaurawa, aikin banza ne. Shedan zai nuna maki aikin banza ne, domin na wance da wance sun yi naki tsada. Abinci, waye, duka haka. Kai hatta lahiyar jikinki, kai idan shedan ya gara hatta ma halitta ki za ki ce kawai halitta ki ba da kyau. Shi yasa aka kai mata za su je ainihin ƙasashen Turawa a gyara masu fuska, a gyara fuska ba, a sa cikin inji wurin duka, a ta duka, a ta duka, a ta duka, wurin inda za a yankewa a yanke, a ƙara mata tsawon hanci. Bayan an sa na'urori an ta matsa, ta hito ta yi jinya na watanni ko shekaru, sannan ta fito an canza mata halittar Allah. Allah ya ce to duk wa'innan tarkacen gaba ɗaya ma'awahum jahannamu, makomar su wuta jahannama ne gaba ɗaya. Ki tsaya na cire yadda kike. Hatta wa'innan 'yan ƙwayo da ake sha da allurai wanda ake kira maganin family planning, su kansu ku za ku gaya mutane illar da ke cikinsu. Duk wanda ta aiwatar da waɗannan ƙwayuka da sauransu, ai ta san abin da ke ciki, saboda ƙwaya ce za a sha, yadda halitta ke take, to ƙwaya za ta shiga ta rikita wannan halitta, ta samu wasu ƙwayoyin halitta da ke cikin jikinki wanda suke iya zama sanadiyar haifar da ɗa, su kashe wannan ƙwayoyin.
Su kashe su murus. Kina sha, kina ta samun gawawwakin ƙwayoyin halittarki masu rai. Wannan gawawwaki idan sun taru, ina za su je? Shi yasa kullum idan kana karatu wa mata, in za ka buɗe ƙofar tambaya, to magana batun jini ne. Jini ya rikice, da yana kwana 3, yanzu ya koma kwana 15. Idan al'amari ya yi nisa ba, ka isko sai zuwa asibiti. In masu ƙarfi ne, manya-manyan asibitota. In masu kuɗi ne, sai ƙasar waje. Jiki ya rikice, an ƙi tsayawa natural. Wannan wajibi ne al'umma su gane wannan. To duk wannan magana ba ita muke son mu yi ba, duk tana da amfani, amma can inda ake magana akan shirka ɗin nan, wanda ita shirka dai Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da cewa Allah bai gafara ga shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah bai yin gafara a yi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana yin gafara zunubin da bai kai shirka ba. Wannan ita ce aqida Ahlus Sunna wal Jama'a ijma'an. To akwai buƙatar mu dan san nau'ukan shirka, mu dan yi karatu akan menene shirka, don mu samu mu nisanci shirka, mu mutu da musuluncin mu da imanin mu. Akwai babban malami, al'alama a Sheikh Salih bin Abdurrahman bin Abdullahi Al'aqara. An zo da tambaya: mal maqsud bi shirk, me ake ni da shirka? Domin kullum idan an ce a nisanci shirka, shirka ba ta da kyau. Shirka ita ce mafi girman laifi, kuma duk wanda ya mutu yana yi, Allah ba zai gafarta mashi ba. Kuma koda yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana komi, kai koda a Ka'aba ta mutu, ta je Ka'aba tana dawafi ko tana sallah ta mutu, amma mushrika ce, wallahi in Fir'auna ya shiga aljanna ba za ta shiga aljanna wannan matar. Idan ki yi mamaki zai ce, ah, to ina masu tsaron Ka'aba ɗin kafin manzon Allah? Me yasa suka mutu kafirai? Saboda shirka ce. To wa me shirka, jama'a? Idan an tambaye ki aka ce shirka, me shirka? Wannan babban zunubi da bai da gafara a wurin Allah sai idan an tuba kafin a mutu. Me ashi? Aljawab: al-maqsud bi shirki, abun nihi da shirka shine huwa sarfu shay'in min anwa'il ibadati li ghairi Allah. Shirka shine sarrafa wani abu daga nau'ukan ibada zuwa ga wani Allah. Aw itiqadu anna hunaka rabban wa mudabbiran ghayra Allah. Haka kuma ƙudurcewa cewa akwai wani ubangiji ko akwai wani wanda yake tasiri, yake sarrafawa, yake kula, wanda ba Allah ba. Kun ji ma'anar shirka guda biyu. Aw yusarrifu shay'an min asma'illahi wa sifati li ghairillahi, ko kuma ya sarrafa wani abu daga sunayen Allah ko siffofin Allah zuwa ga wani Allah. Abubuwa guda nawa kenan? Guda uku. Na farko shine mai sarrafa wani nau'i na ibada zuwa ga wani Allah, kamar sujuda. Muje mutum ya wa wani shehi sujuda ko sarki sujuda ko gunki ko laya ko hoto ya mai sujuda. Ɗaya kenan. Ko addu'a, mutum ya ɗaga hannu yana roƙon wani shehi ko yana roƙon wani waliyi ko wani babban mutum. Wannan shi ma nau'i ne daga cikin nau'ukan shirka. Ko fata, Mutum ya zama yana fatan wane ya mashi abu kaza. Ai mukan ga duk Allah muke fata ya gafarta muna, Allah muke fata ya azurta mu, Allah muke fata ya ba mu lahiya, Allah muke fata ya shiryar da mu, Allah muke fata ya yi mana dukkan bala'i na duniya, Allah muke fata ya ba mu aljanna. To sai ya zama akwai wanda za ka wa irin wannan fata din, shi ma shirka ce. Ko kuma mutum ya yarda cewa akwai wani wanda yake da tasiri a duniya, wanda yake da tasirin da zai iya sarrafa wani abu, cewa akwai wani shehi wanda idan ka roƙe shi fi zaharil gaibi, a gaibi zai zo ya taimake ka ko zai cutar da kai idan ka rena shi, ko ya taimake ka ko ya cutar da kai. Ya taimake ka idan ka so shi, yana yin irin ayyukan da Allah yake yi. To wannan mutum, wannan abin da aka ɗauka, to an ɗauke shi a matsayin gunki, kai kuma ka zama mushriki, ka zama mushriki. Babu wani a duniya zai iya arzita mutum in ba Allah rabbul alamin ba. Allah ne kawai yake da wannan dama, banda shi ko ba kowa. Kullu hadhihi al-umur, duk ina al'amuran gaba ɗaya, to addu shirka billahi, ana lissa wasu a matsayin shirka ga Allah. Yunha anhu wa yughallazu alaihi, ana hani gare su kuma ana tsanantawa. Wa yadkhulu fil manhi anhu fi qawli ta'ala wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ya shiga cikin faɗar Allah, ku bauta ma Allah kada ku haɗa shi da komai. Kafin mu wuce, meye shirka jama'a? Sarrafa ibada da ake wa Allah a yi ta ga wani ba Allah ba. Yarda cewa da akwai wani wanda yake irin aikin Allah. Kowa ya san aikin Allah, akwai arzitawa, akwai kashewa, akwai rayawa, akwai talartawa, akwai warkarwa, akwai sa ciwo, akwai ba da aljanna. To mutum ya yarda a zuciyarsa cewa akwai wani wanda zai yi wannan aikin ba shi Allah ba, shirka ne, shirka ne. Ko kuma mutum ya ɗauki sunayen Allah ya samu wani, kamar yadda kafirai suka sama sunan gunki Lata, gunki Lata suka sa mashi sunan Allah Allahu. Allata suna nihin Allah. Al-Uzza sun aro sunan Al'azizu ne, sunan Allah. Da haka duk wanda ya ce ma wani shehi shi Allah ne, to wannan shirka ce fi asma'illahi. Kuma mun gani ƙarar ta nan, akwai wani ɗan ɗariƙa da ya yi waƙa yana cewa lam yalid wa lam yulad, Shehu Barhama. Wai Barhama shine lam yalid wa lam yulad. Ka gani wannan shirka ce a cikin asma wa sifat. Dan wanda an lam yalid wa lam yulad shine waye? Allah rabbul alamin, wanda ya halicce mu. Wa tafruduhu kalimatu la ilaha illallah, kuma kalmar la ilaha illallah ta fallata cewa wancan mutum mushriki ne, domin ba za ka bauta ba kowa ba sai Allah, ba za ki bauta ba kowa sai Allah. La sharika lahu fi ibadati wa rububiyyati wa asma'i wa sifati. Allah bai da shariki wanda za a haɗa shi a wajen ibadarsa. Bai yiwuwa kina da wani za ki roƙa a cikin duhun dare ko a cikin zuciyarki ko cikin sujuda, ki roƙa ki ce ya baki haihuwa ko ya baki miji idan ke bajawara ce ko budurwa, ko ya baki jari a cikin duhu, a cikin sujuda. Sai dai practical, wani ina son ka taimaka man jari bashi, wannan kaga ba irin roƙon da ake wa Allah bane. Ko ki ce ya shirya da ɗanki, ko ya shirya da keke, ko ya shirya da mijinki, ko ya haɗa ya daidaita tsakanin maza, ya shirya tsakaninki da mijinki, ya baki kan mijinki.
A cikin sujuda, duk wanda ki kira a wannan wuri, to ke shirka. Duk wanda ki kira, kowaye. Wato ke ga idan ki yi haka ko kice ya, kice ya, to kada wani suna ya hito in ba Allah ba. Ya Allahu, ya Ar-Rahmanu, ka bani kaza, ya Ar-Rahimu, ka bani kaza. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah da sunaye kyakkyawa. Idan ki yi haka, ba za a kira sunan annabawa ba, ba za ki kira sunan mala'iku ba, ba za ki kira sunan Ka'aba ba, ko sahabbai, ko wasu waliyai da ki ji labarinsu. Kowa a duniya ba a kira yan aka yi haka, aka ɗaga hannu, ko kuma a kira ba tare da an ɗaga hannun ba, ba a yi. Allah ne kawai. Idan kika kuskura ki ɗaga hannu ki kira wani, to ke shirka. Shi Allah shi kaɗai ake kira. Ƙwarai. Ma anwa'u shirki bitafsili? Menene nau'ukan shirka? An tambayi babban malami a Sheikh Saleh bin Abdurrahman bin Abdullahi Al-Aqra nau'ukan shirka. Kun ga akwai buƙatar mu dan san nau'ukan shirka domin mu kiyaye su. Anwa'u shirki nau'an. Shirkoki da ake bayani ɗin nan, idan mutum ya mutu yana yi ba a gafata mai, nau'i biyu ne: shirkun akbaru wa shirkun asgharu. Akwai shirka babba, akwai shirka ƙarama. Fa shirkul akbaru, babbar shirka, mukhrijun min milla, zai fitar daga addini. Wa man mata ala hadha shirki, duk wanda ya mutu akan wannan shirka, khulida fin nari, za a dawama da shi a cikin wuta. Kamar da Allah ya ce: ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi. Mushrikai bai yiwuwa su rayar da masallatan Allah, ko da suna riyawa cewa su musulmai ne. Inda Allah ya ce: inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ayan mu da muke karantawa da kuma wasu ayoyi da suke nuna haka. Wa shirkul akbaru tajma'uhu arba'atu umurin. Babbar shirka din da ake cewa babba ce sosai, duk wanda ya mutu yana yin ta, to ana iya dunkule ta a cikin al'amura guda huɗu. Idan mun gama karanta wannan al'amuran, za mu je ga wasu kuma da suka ɗan ƙara fafatawa, suka ɗan ƙara buɗawa. Kafin mu je ko ina, ku fahimci nau'ukan, ku fahimci meye ma'anar shirka. Shirka abubuwa ne guda uku, kamar da malam ya kawo a nan. Sarrafa wata ibada wadda ake wa Allah zuwa ga wani Allah. To za ki iya tambaya, sarrafa ibada zuwa ga wani Allah, hadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Eh, hadda manzon Allah. Ba za ki zo ki durƙusa ki yi sujuda ki ce kina sujuda ga annabi ne ba, ko ki ɗaga hannu ki roƙi annabi aljanna, ko ki roƙi annabi haihuwa, ko ki roƙi annabi lahiya, ko ki roƙi annabi arziki, ko ki roƙi annabi samun miji, ko ki roƙi annabi kariya daga wata musibar ta taso maki. In ki haka, ki yi shirka. To idan ba za a roƙi annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to sauran annabawa gaba ɗaya suna ƙasa gare shi, kaga ba za a roƙe su ba. Mala'iku gaba ɗaya suna ƙasa ga manzon Allah, kaga ba za a roƙe su ba. Balantana su shehi, balantana su shehi, su shehi su asuwa. Ba a roƙi annabi ba, za a roƙi shehi? Wa a shehi?
Ba a roƙon annabi, ba a roƙon annabawan Allah, ba a roƙon manzon Allah, ba a roƙon kowa bayansa. Hasala ma dalilin turo shi manzon Allah a cikinmu ya mana da'awa shine dan kada mu roƙi kowa sai Allah. Ai kafin sa ana roƙon wasu, ana roƙon Lata, ana roƙon Uzza, ana roƙon Manata. Ai wannan Lata da Manata da Uzza ɗin nan, ai duka sunayen mutanen kirki ne, sunayen waliyai ne na da kafin zuwa manzon Allah. Sun bauta ma Allah, sun taimaki addini. Da suka rasu, sai shaidan ya ce ya kamata a yi hotunan su a aje inda suke karantarwa, inda suke ibada. Da shaidan ya yi masu wannan dubara, sai aka sassaƙa hotuna, amma ba a bauta musu a wannan lokaci. Da tafiya ta yi tafiya, sai ya fara ƙawace ma al'umma cewa a dinga neman tawassuli da waɗannan mutane, a roƙi waɗannan mutane su roƙi Allah, kamar yanzu abin da ake yi a kaburrukan da ake cewa kaburran waliyai ne. Da haka wadda gradually, a hankali a hankali, daga baya da wannan generation, wannan zuriya ta ɓata, sai shi ɗaya ce waɗannan mutane su ne allola. Sai ya zama kowace ƙabilar Laraba da allanta. Za a zo a gina, a samu babban fili a cikin karkara, sai a gina butun mutumi, sai a ce wannan shine Allah mai suna kaza. Jama'a da yawa suna kawo sadaka, suna zubewa, shi mai gunki yana kwashe yana gidansa da shi. Da haka aka fara. Mutanen kirki ne, kamar yadda ake zuwa ana cewa ana bauta ma su Shehu Dan Fodiyo, a je Hubbare ya Sokoto ana roƙon Shehu, ana roƙon Nana Uwar Daje, ana roƙon Muhammadu Bello, ana roƙon waye, ana roƙon waye, a ce wannan kabarin wane, wannan kabarin wane. Mutum na roƙon albarka, yana roƙo Hubbare, duk inda Hubbare yake a ƙasa na roƙon su ake. Shirka ce. Shi kan shi ma gina kabarin ma, a gina kabarin biɗa ce, kuma bakar biɗa gina kabari. Ga ta da idanunmu da rayuwarmu, an zo da tuji ya mutu, an kai shi masallaci, an gina. Wai ma wasiya ma an kai, an ce wasiya yayi, an gina masallacin, sannan aka ware wannan ɗan ɗakin da in ya mutu nan za a binne shi. An zo an haka, yanzu an fara zuwa ziyara wurin. Dan Allah jama'a, wannan ba abin kunya ba ne ga musulmi? Musulmin da ya karanta hadisin manzon Allah, kar ku riƙe kabari na idi. Allah ya sauka. To nau'ukan shirka ga su nan kamar haka. Ta ɗaya, a shirku fi da'awa, don ku haddace. Ta biyu, a shirku fi ta'a. Ta uku, a shirkul mahabba. Ta biyar, shirkun niyya. Kafin mu zo nau'ukan shirka nan, ku haddace ita shirka: sarrafa wata ibada ake wa Allah, yarda da akwai wani wanda zai iya yi maki wani abu irin wanda Allah ke maki, kamar ba da lahiya ko yin ruwan sama, yin amfani da sunayen Allah ko siffofin Allah ga wani halitta, ita ce shirka. Bari maimaita ku riƙe. Shirka shine sarrafa wata ibada da ake wa Allah zuwa ga wani Allah. Na biyu, yarda da akwai wani da zai iya yin aikin Allah. Na uku, yin amfani da sunan Allah ga wani Allah. Wanda su ake kira shirkoki guda uku. To sun karkasu daban-daban daban-daban daban, amma dai wannan manyan in ki haddace su, to daga nan za ki iya fahimtar cewa ke san shirka, kuma za ki iya guje ma shirka, za ki haɗa ɗanki shirka da sauransu. Yanzu ga wata kalma: wa ke arzitawa? Allah shi kadai ko? To idan mace ta ce wance tana ta fara tallar, tana sai da mai man gyaɗa, Kuma man gyaɗa ya arzita ta, har ta je haji, ta yi gida, ta yi mota. Man gyaɗa ya arzita ta. Ana irin wannan kalmomin ko ba a yi? Ko a ce man gyaɗa ya karɓe ta. Ana yi ko ba a yi wannan kalmomin? To wannan kalma ce ta shirka. Man gyaɗa na arzitawa ne? Idan da man gyaɗa na arzitawa, da kahin man gyaɗa ya kawo gare ki, ita mai markaɗa shi bata zama arziki ba. Mutum nawa ne ya sana'ar man gyaɗa bai zama komi ba, arzikin bai samu ba, kuɗin bai samu ba. Wance sayar da yadi ya karɓe ta. Wannan kalmomi ne shirkiya. Jama'a, ku bayyana, ina son kar ku manta da abin da ake kira shirka. Me ya shirka? Sarrafa wata ibada da ake wa Allah zuwa ga wani Allah. Yarda da akwai wani da zai iya arzitawa ba Allah ba. Ai arzitawa daga cikin ayyuka na Allah ko? To yarda da akwai wani wanda zai iya yin wani tasiri irin aikin da Allah yake, irin tasirin da Allah yake wa mutane na arzitawa da kashewa da rayawa da jarabawa da warwarewa da waye, a ce akwai wani mai iya yi kuma shi ba Allah bane. Na uku shi da menene? Sarrafa sunan Allah ko sifar Allah zuwa ga wani Allah. Ina so ku fahimci abun nan fa, ma'anar shirkar nan yana da muhimmanci ƙwarai. Yanzu idan muka ɗauko, kowane yana da misalai da yawa. Shirka ita ce sarrafa wata ibada da ake wa Allah zuwa ga wa? Zuwa ga wani Allah. Ke ga tana da nau'uka da yawa da yawa da yawa da yawa. Na biyu, yarda da akwai wani da yake da tasarrufi da ikon yi wa bawa wani abu, ko azitawa ko talautawa ko warkarwa, ba Allah ba. Na uku, yin amfani da sunayen Allah ko sifofin Allah ga wani wanda ba Allah, wanda shi ake kira shirka. Bari mu je gaba, sai nau'ukan shirka. Nau'ukan shirka guda huɗu manya-manya, ana iya dunkule su a cikin guda huɗu. Shirka a wajen da'awa, shirka a wajen da'a, shirka a wajen soyayya, shirka a wajen niyya. Nau'ukan shirka guda nawa? Guda huɗu a taƙaice fa, a taƙaice, a taƙaice guda huɗu, mu riƙe su, za mu samu ƙari. Shirka a wajen addu'a, kamar roƙo, mutum ya ce ya shehi ka bani kaza, ko ya rasulullahi ka bani kaza, kai ma arziki, kamar ya shehi ka arzita ni, ko ya shehi ka warkar da ni, ko ya rasulullahi ka warkar da ni. Shirka ce. Ka wannan ita ce ake kira shirka addu'a, kuma babbar shirka ce mai fitawa daga musulunci. Sai ta biyu, shirka ta da'a. Yin da'a tana da maganganu daban-daban. A yi da'a ga wani, a barwa Allah da'a a cikin abin da ya shafi ibada ko bauta ko wani abu makamancin wannan. Za a samu tafsiri su nan gaba. Sai kuma shirka ta mahabba, soyayya. Mutum ya ji ya yi son wani da Allah, ko ya daidaita son shi da Allah. Ko da mijinki ki ji ke son shi bisa ga Allah, ke shirka. Ko ɗanki ko babanki, ke ko da kuɗi ki ji ke son su bisa ga Allah, ko ke ko yadda kike son su haka kike son Allah, shi ma shirka ce ta mahabba, ta soyayya. Sai kuma shirka ta niyya, mutum ya zama duk abin zai yi ba don Allah zai yi ba, don wani abu kawai zai yi. Sauran ƙarin bayani idan Allah ya kai mu gobe za mu yi insha Allah ta'ala.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.